بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. Cikin karatun mai littafin Muwatta ta Imam Malik, muna cikin kitabul buyuwa, littafin da ke magana akan kasuwanci. Muna cikin babu bai'u zabi bil fiddati tibran wa ainan, babin da ke magana akan cinikin zinari da azurfa tibran, wanda aka haƙo shi kafin ya zama kuɗi, wa ainan da kuma wanda aka mai da shi kuɗi. Za mu tashi inda malam yake cewa wa haddasani an Malik annahu balaghahu an al-Qasim bin Muhammad annahu qala, Qasim dan Muhammad ya ce, qala Umar bin Khattab, Umar dan Khattab ya ce, ad-dinaru bid-dinar والدرهم بالدرهم والصاع بالصاع ولا يباع كالئ بناجس. Yace ad-dinaru bid-dinar, dinari da dinari, wad-dirhamu bid-dirham, da dirhami shi ma da dirhami, was-sa'u bis-sa'i, da kuma sa'i da sa'i, wala yuba'u khali'un binajizin, ba a sai da kale wanda yake baya nan, binajis da kuma wanda yake nan. Kale daga addini ne bashi, shi sa manzo Allah ce na an bai il khali bil khali, yani cinikin bashi da bashi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Shine manzo Allah sallama ya ce dinari dan uwansa dinari, kowane iri ne, tibrin ne ko ainan. Aka dirhami dan uwansa dirhami, shi ma ana mai tibrin ne wa ainan, da sa'i dan uwan sa'i, shinkafa da shinkafa. Wala yuba'u khali'un binajis, ba sai da khali da kuma wanda yake najis. Sai da aka sai da khali da najis, wanda yake nan da wanda baya nan, me aka samu a nan? In aka sai da wanda yake nan da wanda baya nan. Wata iriya? Eh? Nasiya, nasina kuwa?
Riban nasiha.
Nasimi? Riban mi?
Eh?
Dan kin ce riban ko nasiha? Amma akwai riban nasiha. Eh?
Babu, a wasu ne ba?
Ya sunta?
Riban nasiha.
Nasi'a.
Oh, nasi'a suna.
Innama nasi'u ziyaratun fil kufr.
An samu.
An samu riban nasi'a. Wa haddathani an Malik an Abi Zinad annahu sami'a Sa'id bin Musayyab, cewa yaji Sa'id dan Musayyab ya kuli na cewa la riban illa fi dhabin aw fidda, babu riba sai a cikin zinari da azurfa, aw ma yukalu, ko abin da ake auna yawansa, aw yudan, ko abin da ake auna nauyinsa, bima yu'kal aw yushrib, cikin abin da ake ci ko ake sha. Shine wa haddathani an Malik an Abi Zinad annahu sami'a Sa'id bin Musayyib yaqulu, cewa Sa'id dan Musayyib yana cewa la riban, wato babu riba, illa fi dabin aw fidda, sai a cikin zinari ko azurfa, aw ma yuqalu aw ma yuzan, ko abin da ake auna yawansa, shine ayyukal, wato wanda ake auna yawansa, aw yuzan, ko kuma wanda ake auna nauyinsa, wazan wanda ake auna nauyi, bima yuqal aw yashrab, cikin abin da ake sha ko ake ci ko ake sha. Wato abin da yake nufi da babu riba sai a cikin zinari da azurfa, yana magana ne a kuɗi lokacin su kenan, kuɗi a lokacin su, amma ba wai kowane lokaci ba. A yanzu aka ce babu riba, shi sa wasu suka ɗauki wannan hadisi wasu ce wai babu riba wai sai a zinari da azurfa kenan. A kuɗaɗen mu babu riba, za ka je banki ka karɓo riba ko ka ci riba ko wane ne. Kun ga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Mu da yanzu ba ma ciniki da zinari da azurfa, wato shari'a ta takaita kenan ga iya wa'incan mutanen kenan. Kamar yadda wasu zaki suna cewa wai idan aka yi maganar jan kaya ana magana ne wai ba irin wando yanzu ba, saboda a lokacin zani ake sawa. Wato yanzu mutum zai iya jan wandonsa har ƙasa yana tafiya tun da zani ne. Kun ga wannan ba ƙaramin ganganci ba ne ba, da tsabagen ta'addanci. Gwanda misali ma mutum in shirman nasu zai yi rashin mutunci sai yi da gayya, amma ya dinga wannan kwane-kwane yana cewa wai ba a wannan lokacin ba ko to kuma an ɗauki zakka an baka sai ka ce kuma za a karɓa misali. To shi ma ai zakkar a ƙa'ida lokacin da ake yin zakka ai ba da naira ake magana zakka ba, ana magana da zinari da azurfa. Kun ga wannan ba ƙaramin ganganci ba ne ba. Da wannan yana magana ne akan cewa wato riba ba ta ciki sai zinari da azurfa, abin nufi kuɗi lokacin irin nasu.
Amma ko yanzu ai a cikin nerorin mu ai riba tana ciki. Yanzu za ki ɗaukar 1000 sabuwa guda ɗaya kan ka caukan a baki yan biyar biyar ko yan goma goma sababbi a baki a 950, za ki karɓa? Eh? Za ki karɓa? Za ki karɓa? Ke cewa eh. Za ku karɓa? Misali kin ba da 1000 sabuwa guda ɗaya a baki 95 saboda kina son yan canjikan goma goma. Za ki yadda ki karɓa? Eh? Maryam, na ki ce za ki karɓa? Za ki karɓa? Kina da 1000 sabuwa guda ɗaya rak, sai a baki yan biyar biyar ko yan goma goma, amma a matsayin 950, 50 ɗin ta mai wancan kuɗin ne, ta wanda ya baki sababbin ne, tunda ke guda ɗaya kika bashi.
To ai dama dai haka
Ko dubu ta ana ragewa?
Suna
Ko kuma kuna karɓa?
Haka ake
Kuma kuna karɓa?
In dai za a canza maka ba za ki cika baki ba 1900 ma za su
To da mutum ya wannan gwande, idan namiji ne gwande je ya auri babansu, in mace ce kuma gwande ce ta auri babansu sa hayu. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan maganar manzo Allah ce, idan namiji ne gwande ya auri babarsa har ta haifi ɗa, ɗan ya zama nasu. Idan kuma misali, idan kuma mace ce gwanda ta auri babansu har sa haifi ɗa. Haka manzo Allah ce, ita ce mafi kankantan riba, tana da ƙofofi guda sama da 70, amma mafi kankancin ta ayyanki har rajulu ummuhu, shine mutum ya auri babarsa. Akwai haka ne mutane suna yin ganganci, ba ƙaramin ganganci ba kuwa, ƙaramin ganganci ba kuwa. Ai ni da nake wannan magana irin na yi tunanin ma mutum ma zai ji kyankyamin karɓa. Ai ni tun ina
Ai dai kana so buƙata ake kuma ba za ka sai dai ka haƙura ba za a
Ai buƙata ake.
Yanzu ku je irin biki ko waye ki za ku je.
Amma gurin ake ma in dai abun dije ne ba
To da mun wayannan mahaukatan dama ai mahaukata ne. Kuma haka kuke yi? To ka ku sake.
Haka ne suke a gaban mu ake
To ka ku sake.
Ana yi a gaban mu muna gani.
Wallahi.
Kar a canza kuɗi na
Sai dai mu gani ana yi.
To wallahi da wasa da wasa da wasa mutum ya jefa kansa a cikin ba ƙaramin bala'i ba. Dan riba ta ɗaya daga cikin wata red line na shari'a wanda idan ka sake ka tsallaka ta ba ƙaramin matsala ba ce ba. Duk abin da manzo Allah zai ce ta da ƙofofi guda 70 ko guda 70, amma mafi ƙaramar ƙofar shine mutum ya aure mahaifiyarsa. Mafi ƙaramar ƙofar fa ita ce mafi ƙanƙanta. To ina kuma ta biyu, ina ta uku, ina kuma a je ƙofa ta ƙarshe ta 70, yaya ta kasance kenan? A wannan ba ƙaramin ganganci ba ne. Ni ban ma taɓa tunanin ma wai akan tana faruwa ba. Allah, ni ban yi tunanin akan tana faruwa. Don ni yanzu magana da nake irin kawai magana ce wadda za ku ci irin a'a ɗin nan. To sai ji Maryam ya ta ce eh, bai yasa ne so ne dan dawo. Nake tunanin da wasa take yi ko da gaske, shi ma wai ana yi. Tsautsayi zagin iyaye kenan. Aikuwa wannan ba ƙaramin abin ayar ba ne ba kuwa. Ba ƙaramin abin ayar ba ne ba kuwa.
Wallahi ka zaki maka mana za ta yafe maka.
To wallahi kar ku ɗauka wa irin ɗan mitsitsin laifin nan ne, kai irin babban laifi ne. A'a, babban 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 laifi ne. Babban babban laifi ne. Babban babban laifi ne. Laifi ba wai ƙarami ba, babba ne sosai. Wanda in ana yin abin a wajen ma, in ke ga za a yi ma, ki bar wajen ma ya fi miki alkhairi. Ki bar wajen baki ɗaya, in dijin gidanku ne ma ki haƙura zuwa dijin, ki koma gida, zai ki ɗauki da duma ki nafila. Shi da suke gaya muku wallahi ba wasa ba. Allah, akwai abin da yake jallayi ne ba ƙarami ba a tsallaka shi. Jallayi ba ƙarami ba a tsallaka shi.
A banki ne suke ragewa ko dai wanda ta bawa ne suke ragewa?
A banki ne suke rage wajen canjin.
Wanda ta baya ne fa zai ce maka in dai zai canza maka dubu ɗaya ɗari tara.
Eh mana shi ne mana suke canji.
Haka suke yi.
To ai su ma in suka je can sai ya rage musu.
Ok, a banki ake.
Dama ai bankin kafirci ne, su banki na ruwansu, bankin musulmai ne? Bankin musulmai ne, sai da bankin musulunci jaiz.
Sai an rage musu, to su ma in suka ba su
Su ma suka zo sai su ɗauki
Bankin musulmai ne?
sun cutu.
A aka manzo Allah ya ce a ainihin riba, ainihin riba.
Yanzu an ba ta
Lokacin da bai leka mai sai da ce a
To ai ni dama tunani nake ta ina ake ragewa ma, ashe tun daga can suke ragewa.
Su ma sun tafi yin canji, ai su ma masu dijin banki suke zuwa su.
To tsaya ma, wani tsinancin ne ke sa ma ai liƙin? Ai haramun ne.
An ce kuma cikin jihar makaranta.
Ai ba ƙaramin haramun ba ne ba liƙi. Ina gaya muku gaskiya ba. Liƙi Tsoron Allah fa. Wallahi wannan ya ɗaya daga cikin abin da ya sa, yana ɗaya daga cikin abin da zai sa dole gidajen aure dole su gama tambaɗewa su lallace, ba za a taɓa zama lafiya ba. Ke kin san illar mutum ya zo ina wani ɗan kuɗi? Ba na manta lokacin da wani yaro ya zo yana karatun Alkur'ani a daidai Hizba. Ya isa. Wani yaro, a'a ba yaro ba ne ba, wani ne irin yake waƙa a Hizba, irin waƙa wata take sa karshashi ta Hizba, ba wai da kiɗa ba. Ga irin su Malam Amin Daura a wajen. Kawai wani ɗan siyasa ya zo, babban ɗan siyasan fa zai liƙi. Kin ga inda Malam Amin Daura ya tashi kuwa, yadda ka sanya kai ba irin rikici liƙi. Wallahi mutane gaba ɗaya kan tsohuwar tinkiya ce da su ba ta wasa ba. Allah. Wallahi a ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah.
Cuta ce ma a riƙa maka a riƙa maka
Ji tsoron Allah. Wasu abubuwan ne ƙananuwan da za a gansu, wasu abubuwa ne ƙananuwan da za a gansu ƙarami ƙarami, wanda su ne suke jefa mutane ba ƙaramin a cikin bala'i. Tunda misali ya isa, tunda kuna ji, ya isa, me ke jawowa, ya isa, tunda me ke jawowa ake zuwa a canjin kuɗin a ribar, ya isa, me ke jawowa ake zuwa a canjin kuɗin a aikata wannan ribar har a yi likin? Ai wannan canjin kuɗin ne da za a yi, ba shine ba. Inda babu wannan ɗin, inda babu ma likin kuɗin, waye zai zo ya ce a bashi wani sabo ya iya ba da wannan ƙarami? Su bankin wanda suke bayarwa misali, sai dai in an samu, in ke ga ana wannan canjin a cewa in sun je banki ne za a ba su wai 900 su ba da wannan. Kun san su waye suke wannan? Irin security na wajen da waye wanda suke aiki. Amma in dai wanda yake asalin aikin banki ne, me zai da sabon kuɗi? Me zai da sabon kuɗi? Me sabon kuɗi a wajensa? Me zai da shi? Ai inda ke ga ana irin wannan, to daman wasu 'yan kayi nayi ne. In san ko ina akwai 'yan barna, 'yan kayi nayi ne. Amma in dai ɗan bankin ne, ai akwai abokina wanda yake yi a Wafa, in sallah ta zo a wajen sa muke zuwa mu karɓi kuɗi. Me zai da wani sabon kuɗi lokacin za ka ba shi wani 900? Zo karɓi, in miliyan nawa kake so, zo karɓa ya baka. Me zai da shi? Ba abin da zai da shi. Tunda kullum, to me zaka da shi? Kullum sabo ake bugawa. Daman irin 'yan kayan nayin nan ne wanda suke a bakin banki suna waye, za su je su bayar, sai su a ba su. Za ki ga rayuwarsu a wulaƙance, billahi al'azim allazi la ilaha illa har abada ba sa yin kuɗi. In ko yayi kuɗin, ki kalle shi, ta kallon shi yana tafiya kina kallon sa, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya talauci. Sai kin san gaba kuwa. Isa ba na manta, ai shi kan shi ba shi sa na gaya muku ba, irin aikin bankin yake da muguwan matsala, yake da muguwan matsala. Allah ya ji kan uwan baban mu, yana da sauran uwan baban mu, yana saura kwana 18 zai rasu. Wasu yadda yake min kenan. Ana ta karatun boko, kakka sake kai aikin banki, abin da yake gaya min kenan, kakka sake kai aikin banki. Ai haƙuri wanda suke suna iya ƙoƙari wanda suke yi misali a irin bankin musulunci ko wanda suke ka gyara, amma hanya ce wadda cikin ta fa ƙurarta in ta taɓa ka, ƙurar riba in ta taɓa ka, ƙurar riba in ta taɓa ka, ba ƙaramin bala'i ba ne ba. I'm sorry, wanda suke aikin bankin zaki gani rayuwarsu a ƙarshe take karewa mafi yawanci. Haƙuri, mafi yawanci a rayuwarsu take karewa. In mutum ya gama aikin, ya gama lafiya, wani da wani ki kalla ki gani, shi talauci ne ke kama shi, cuta kaza, cuta kaza. To ballantana kuma wanda yake ta'ammali da irin riba din, da wacce ƙato zai gama tara kuɗin amma ƙato cuta ta kama shi. Koda ce kullum sai ana mai, duk bayan kwana 3 sai ana zuƙe mai jini, ana gyara mai. A shekara, a wata, duk wata 500,000, kafin ka ce mai mutum ya ƙare, ya lalace, ya waye.
Ana cikin haka sai kiga an kore su.
Riba bala'i ce, riba bala'i ce, riba bala'i ce, riba bala'i ce. Kan shi wajen baya zama lafiya. Zama lafiya. Allah ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah. Cikin abubuwan da ya kamata in kare. Dama masu DJ in sun yi ai ba za ga laifin su ba, sun san wata riba ce a wannan lokacin. Gaskiya. San wata riba ce za su ta bayarwa suna samun kuɗi. Ku ne abin tambaya. Wallahi duk yarinyar ta suke ta je ta yi a cikin ku, billahi allazi la ilaha illa huwa, ta shiga uku ta lalace. Ku ji fa, ke duk wacce ta sake ta yi a cikin ku, wallahi ta shiga uku ta lalace, ta zama guna. Wai ki ba da wai 500, a'a, ki ba da wai 900, ki ba da 900, ki ba da ɗari kuɗi 900, ki ba da 1000 kai a baki 900 ya sa biyu, saboda ki so ki liƙi. To shi kai shi liƙin bala'i ne, liƙin bala'i ne. In aure ya cike ki ce ka ai miki liƙi a cikin bikin ki, ja miki masifa ake yi, ya miki masifa ake yi. Dan abu ne kuna ji, ya isa, ya isa. Za ki taso rayuwar ki lafiya kalau sumul, ai ta rayuwa, ai ta rayuwa, ya isa na Allah. Shiru. Ya isa.
Allah ki
Wani ce tun da take surutu wallahi kuma yanzu zan ce ki waje. Za ki taso rayuwar ki dan sumul kalau, amma sai a zo mutane irin jahilai su za su zo su ja miki bala'i da masifa sun bikin ki wanda zai hana ki zaman aure lafiya. Wallahi su ne. Ke a lokacin kina jin kunya ba ki inkari ba kowa yi. Ki inkari masu ba in ba ki ba akwai wani wanda ake dan jin sa ana dan ganin ko ustazi ustazi ne a cikin dangi ko wata ustazi a cikin dangi, yi mata magana ki gaya mata wannan abin da ake fa ba daidai ba ne, kai ya ja miki masifa. Za ki ce misali kina jin tsoron koya ne bakin jini kowa ne kaɗan. Ke abin da ke jin tsoro to bakin jini zai je same ki lokacin da aka yi miki aure aka rabu da ke kika tafi ke kaɗai a gidan mijinki, ke ce yanzu kowa rabuwa da ke. In ke ga ana zuwa miki gida to mijin naki yana da gwabi, in ko ba shi da abin da ake yi za ki cika ne ki kuwa ba mai zuwa, ba mai zuwa, ba mai zuwa, sai da ke ki ta zuwa, amma ba wanda zai zo gidanki. In ke ga ana dodo wannan ya zo gidanki wannan to ana cin taliya ne da naman kaza da kifi da nama. Amma in an san in kika zo asarar kuɗin mota zaki, to in ban wanda suke makusantanki ba ɗan amana ki sosai to suna su. Amma in kika ana zuwa to an zo kin dafa taliya da kifi, gobe to yanzu zaki ga wancan ya zo shi ma an dafa mai taliya da nama, ƴaƴan mayu zaki ta ganin su. Amma kina barin wannan, ana barin wannan mutum ya san cewa wahala kuɗin mota zai yi, to zai wuya ki ga mutum ya zo. Da haka wallahi ina gaya muku, ina gaya muku, ina gaya muku, ina gaya muku, kar ku yarda mutum ya ci riba ya wannan aikin. Wallahi ban taɓa tunanin hakan zai faru saboda ni ina ji tun ma yaushe, tun a wannan mutum yaushe ma zan iya wannan ma cinikin. Ku ɗauki riba, ku ɗauki riba cikin babbar abu. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi takhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Wanda suke cin riba ya tashi alƙiyama za su taso ya tashi irin ƴan mayan nan, la illa kama irin zaki ga mutum kamar ɗan maya kai yake tafiya, duk wanda yake cin riba ka ya tashi alƙiyama. Ayar tafi kowace tsayi a cikin Alƙur'ani, ayar tafi kowace tsayi a cikin Alƙur'ani ita ce ayar riba, wanda Allah kin ga inda Allah ya ragargaza riba a cikin suratul Baqara kuwa, saboda sai take lalata kasuwanci, take lalata mutane, take tayarwa da mutane hankali riba. Duk wannan kasuwancin da ake magana ake ta bala'in nan ake ta kaza, wata illa ce tafi kowace illa a cikin kasuwanci ita ce riba fa. Da wancan gararin, da wancan jahalar da waye, zaki ga duk abu ne mai sauƙi. Galiban zaki ji irin su bai'ul muzabara ɗin nan suwaye, duk ana ta dan sauƙi sauƙi akai. Amma in dai da bakoya ta shigo, in dai da bakoya ta shigo, musamman ribal fadl, zaki samu babu sauƙi a cikin wayannan kasuwancin. Babu sauƙi a cikin kasuwancin saboda masifarta da bala'inta. Mutane suna jefa kansu cikin bala'i. Wallahi in kika bari aka wannan canje-canjen kuɗin, tunda me yake jawa liƙin, me yake jawa liƙin? Sai an yi canje-canjen kuɗin nan sannan za a samu liƙin ku. To wallahi in kika bari aka yi miki wannan, wallahi ba ƙaramin jefa miki a tashin hankali aka yi ba. Saboda ita riba, ki gane fa, ko baki da laifi ba, ko baki da laifi, in dai ƙurar ta tana taɓa ki, za ta taɓa ku a dangin ku, to ta ja muku bala'i ne. Riba in dai ƙurar za ta taɓa ƙurar ta, ƙura misali a ce ga wani a dangin shi yana ɗan kuɗi, yana ɗan, kuna ɗan samu ta ƙarƙashin sa, kuna ɗan cin wannan kuɗin, ƙurar za ta taɓa ki, wallahi cikin masifa yake, cikin masifa yake. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Neman kuɗi yake, ki je ki samu, akwai wanda za su baki ko nawa ke so. In miliyan 1 ce da ke ki kawo sababbi, za a kawo miki sababbi, kar yan biyar biyar, goma goma, ba abin da za a yi da su. Sun ma yi musu yawa su wannan yan goma goma, yan ɗari, har dubu dubun ma sun musu yawa. Magana suke ta dala, su ake dala. In kika ji ana magana 10, 20, waye, in ana magana 20, 30, 50, in ana yin maganar nan, magana ake ta wannan ta tsiya ma. Allah, masu aikin banki me za su da wannan? Ai yayi ne wannan a wajen su, dubun ma yayi ce a wajen su, sai dai ƙaramin banki ne. Dala ake magana, saboda duk wannan yayi ne. Kin ɗauko ta miliyan 20 yanzu za ta cika miki ɗaki duk ta hana ki sakankancewa. Dala ake magana. Ma me za a yi da wani goma goma, ashirin ashirin, abun banza ma. Bin da za a yi da su wannan. Yanzu in na miliyan ke so a ɗura miki su a jaka ki tafi da su. Shara ce ba. Kila ma in ba da ban ba ki ƙari ba a ƙara miki. Me za a yi da su? Sun yi yawa ba. Ma a je wajen wasu yancin dama in ai sorry. A iyakun wallahi. Na kai ki sage. Khair. Ai wallahi shara ce. Wallahi a wajen sayan 20 20 50 nan shara ce. Ta cika musu waje. Ba su da mili. In kina so ki yin magana. Kina so ki yin magana. Kina so ki yin magana.
Yawa eh, a yau min da 2,000 na sa akwai.
Liƙin zaki ke ma ku? Zai ki je ku ta yi.
Kai ma za ka A to da mun kai ka zauna naka da
Ba ni ki
وحدثني عن مالك أن يحيى بن سعيد أنه سمع سعيد بن مسيب يقول kusan wai kai shi dan iska ne wallahi. Kun san fa ita fa yanzu wata fa ko da fa a zuwa ɗauki kuɗin a bata fa ko wanda fa a zo a yi mata liƙi fa, kuma an yi liƙin fa baki fa za a ba wani ne zai tafi.
Wallahi
Wannan ake yi, contract ake yi.
Contract suke ba wani abu.
A wallahi ba a wani ba sa yi. Gaskiya ne ba a wani su. In aka biya ka kuɗin DJ ka liƙin da aka mata naka ne. Amma kuma duk da haka suna sata.
A zai yi wasu zai yi.
Suna sata dai.
Ya za su kasa ta a wata ne su daman Allah ne a ransu.
Iya ba.
To wannan zubar da kuɗin da ake yi shine bala'in. Wannan zubar da kuɗin da ake ba bala'in bikin ku ba, ba bala'in kinga, ba bala'in bikin ki ba, ba bala'in dangi ko ba, ba bala'in Kano ba, bala'in Najeriya ake gaya miki. Wannan zubar da kuɗin da ake yi, ke kanki a gaya miki ma gidanki ba zai samu ba, gidanki ba magana gidanki ake ba, dan gidanki na ba zai samu zaman lafiya ba, ba magana dangin ku ake ba, dangin ku ba zai samu zaman lafiya ba, ba magana Kano ake ba, Kanan ba ta samu zaman lafiya ba, magana ƙasa ake yi. Shine ke ja ƙasa talauci, yake ja ƙasa bala'i, yake ja ƙasa masifa. Ki ɗauki kuɗi kina zubarwa duk lokacin bara ku ya isa, ya isa, ya isa. Duk lokacin da aka yi wani abu a garin nan, da ce mutane suna da hankali, za ka ga malamai suna ta jawabi. Ya isa. Duk lokacin da aka yi wani abu a garin nan wanda yake na albazaranci, sai Allah ya jarabi mutane da garin. Tun lokacin da aka fara wannan irin lokacin shekaru ɗin nan, lokacin kusan jam'iyyar masara yake, aka dinga wulaƙanta masara, sai da masara ta zo a lokacin a shekarun ɗan kaɗan, sai da masara ta zo ta mutane tashin hankali. Haka kayan miya aka zo aka dinga wulaƙanta su. Menene akan wace ce ma kayan miyan namanta lado ne kowa ne? To shi ma aka zo kayan miyan shi ma ya dinga cin uban mutane, ga barkonan shi ma ya zo ya dinga gwada mutane. To in dai aka zo irin wannan sai an yi balantana kuɗi, a zo ana zubar da kuɗi. Ruwa fa, duk arziki ba arzikin da ya kai ruwa fa, duk arziki ba arzikin da ya kai ruwa. Amma ruwa in kika zo kika sake kika ce bara ki zubar da buta ɗaya, ba abin da yake yi, ba abin da yake. Idan aka ganki a gida, idan gidanku dattijo ne a ciki, in ya dinga zazzaga bala'i sai kin gani. Saboda ba fa zubar da ruwan ba ne, ruwa yanzu a kai miki shi, in duro nawa yake so za a zubar miki shi. Bala'in da yake ciki, bala'in da yake ciki ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Ruwa wanda ake gan shi dai ko ina za ki samu ruwa, ko wani gida in kika shiga kika ce a san miki ruwa abuta ki samu. Amma ki zo ki zubar da ruwa almazaranci, innal mubazzirina kanu ikwani shayatin. Ruwa tashin hankali ne, ballantana kuɗi a dinga zubar da kuɗi. Da a ce ina da bidiyon yana kusa na tura muku yadda ku gani. Ɗan siyasa ne zuwa zai irin zai liƙin nan. In kin ga yadda Aminu Daura ya taso, yadda kika san ya wannan kai ba a kawai ya tashi na inkari shi da wani lokacin ma ba shi da fushi a yanzu, amma inkari ya tashi sosai da yan hizba suka taso kan ɗan siyasa. Sai dai wallahi sai dai ban tausayi ɗan siyasa. Irin shi zuwa yi tun da shi ɗan boko ne, rayuwa kawai ya sani waye da waye, an zo irin ana kato shi bai da bai fito da irin kuɗi sosai da a zo za a yi liƙi. Bayan ga inda aka yi kaca kaca a wajen, ranka ranka aka yi mai, wallahi ban tausayi, tausayi man sosai. Shi zuwa ya Allah sarki miskini bai san ba kyau ba, burgewa ya zo. Amma irin wannan inkarin ba cewa ake ba kai ba kyau ba, irin wannan inkarin ake ba, fata fata ake wa mutum yadda nan gaba ba zai sake ba, fata fata ake mai. Kin ga da a ce ƙaramin abu ne, da ƙaramin abu ne irin abin da ya samu sallah ne ko azumi misali, shine za a kira shi akai ba faka ake ba da wani. Amma wannan inkari ake a gaban mutane, ga 'ya'yansa nan, ga komai, ga matansa, aka yi mai raga-raga, fata fata aka yi mai. Saboda inkari ake, wannan inkari tammi azimi, ba a buɗe wannan ƙofar. Wallahi ku tsoron Allah, tsoron Allah. Allah ya sauke.
Yanzu dai ya batun.
وحدثني عن مالك أن يحيى بن سعيد أنه سمع سعيد بن مسيب يقول يا سعيد بن مسيب yana cewa qada'u zabi wal warqi min al fasad fil ard, wato kassara kuɗin zinari ko azurfa shine qada'u zabi wal warqi min al fasad fil ard, kassara kuɗin zinari da azurfa yana cikin wato fasadi a ban kasa. Wato kamar wani abu ne wanda ake yi sai a mai da shi kamar a matsayin jabu, irin ƴan ƙurar ɗan kuɗin ziyarar za a samu a ɗan dinga kuɗi ne za a dinga rarrage shi, ana ɗan feƙe shi, ana ɗan fiƙe shi, wannan ƙurar ita ƙurar ake amfani da ita wajen shi ma wani ƙarin kuɗin. Sai zinarin sai a gan shi a haka kamar babba, ashe ƙarami ne shi. Kun gane? Kamar ƙwandala ce ta zinari za a same ta, sai a ɗan samu irin a dinga rere ta, a rere ta, a rere ta. Kun gane? Sai a samu abin da yake kamar ƙarfe, kamar dai jage, ɗanyen zinare ne, ɗanyen zinare ne, kamar zobe na zinare, sai a samu rabin sa zobe, rabin sa ƙarfe. Ke in kika tashi sai ki tunanin me duk azurfa ce.
Rabin sa kai azurfa, rabin sa ƙarfe. Nake tunanin kamar duk haka ne. To wannan barna ce a ƙasa. Kai ka je ka siya a matsayin ka siya zinare ko? Alhalin ko ba zinare ka je ka siya ba. Ashe ƙarfe ne da zinare. Sai ka je ka zo aunawa sai ga ashe akwai ƙarfe akwai zinare kenan. Kun gane? To shine abin da ke nufi qata'u zabi wal warqi min al fasadi fil ard. Qala Malik, Imam Malik ya ce wala ba'sa ay yashtari ar-rajulu zabi bil fidda, babu laifi mutum ya sai da, wala ya ba su, babu laifi ay yashtari ar-rajulu zabi bil fidda, mutum ya sai zinare da azurfa, wal fiddatu bizab, da azurfa da zinare jizafan, wato tsibi tsibi. Ba laifi mutum ya sai zinare da azurfa, da azurfa da zinare tsibi tsibi. Kun gane? Misali, Malam Alifa yana da tsibi na zinare, la alamu kailahu, ban san adadinsa ba. Ni ma ina da azurfa tsibi, la alamu kaila, ban san wannan ɗinta ba, ban san awanta ba. Kun gane? Amma dai kusan zinare ai yafi azurfa wannan daraja ko? To zinare ne ɗan kaɗan da azurfa mai yawa. Ni ina da zinare ɗan kaɗan, azurfa mai yawa, Malam Alifa, sai na ce wato kamar mi musanje. Kun gane? To ya halatta idan ka tibran, idan ya kasance tibir ne, wato wanda ba kira shi ba, au haliyan, ko ma kayan kwalliya ne kadusi ga wanda aka kira shi. Fa amma darahimul ma'duda, amma dina wato dirhami wanda yake kididdigaggu, wa dinari ma'duda, da kuma wato dinari wanda yake kididdigaggu, fala yanbaghi li adin, baya halatta ga mutum ay yashtari shay'an min dalika jizafan, ya siya a matsayin jizaf, tsibi, hatta yi ulam, har sai an sani ne, wa yu'addu, sannan an ƙirga shi. Kun gane? Kamar zinare misali, zinare da yake wanda aka kama kayan kwalliya da shi, ko aka yi wata tukunya, ko aka yi wani, da azurfa shi ma wanda yake aka yi kayan kwalliya da shi, ko kuma wanda yake ba a kera shi ya zama kuɗi ba, to ya halatta a yi cinikinsa jizaf. An gane? Wancan ba a san adadin yawansa ba, wannan ma ba a gama san adadin yawansa ba, amma kana gani ka san wannan zai iya fin wannan yawa. Kun gane? Ya halatta. Amma idan sun zama kuɗi, za a iya ƙirga su, za a gane wannan yawansa kaza ne, wannan yawansa kaza ne, to baya halatta a yi wannan cinikin a matsayin wannan ba a san yawansa ba, wannan ba a san yawansa ba. A nan su caca za ta iya shigowa sosai. Kun gane abin da ke nufi? Eh, misali kun ga jini azurfa ce tibar wadda ba a kera ta ba, ta zama kuɗi. Wannan kun gane? Irin yanzu aka haƙo ta daga cikin rami, ko kuma zinare ne shi ma wanda aka haƙo shi daga cikin rami ba a ƙera shi ba ya zama kuɗi, ko kuma an ƙera shi amma ba a matsayin kuɗi ba, a matsayin irin kayan kwalliya ne, sarƙa ce ko wane ne. To sai ka zo ga zinare ga azurfa, to ya halatta mai cinikin a haka, kai ka ban wannan, ni na baka wannan, tunda ba a san adadin su ba, amma dai kai kana gani a kimanta, a kiyasta ba za ka san cewa wannan zinaren ya fi azurfan nan yawa. Wanda suka san ilimin kiyas na wannan kenan, me ma ke ce mai, wanda ilimin miqdar. An gane? Amma idan da a ce dukkanin su kuɗi ne, zinare ne gashi ana ganin zinare ne guda 10, azurfa guda 20, to wannan baya halatta a yi wannan cinikin, dole sai an ƙirga an gani wannan na nawa ne, wannan nawa ne. Kun gane kuwa yayin abin da yake nufi? Shine abin da yake nufi, ya ce wala ba su ayyastari rajulu zawi bil fiddati wal fiddati bil dhabi jidafan, baya wato babu laifi mutum ya sai zinari da azurfa da kuma azurfa da zinari jidafan wanda suke tsibi, idan kana tibran, idan ya kasance tibir ne, aw haliyan qad siga, ko kuma wato kayan kwalliya ne an kira shi. Fa amma darahim al ma'duda, amma dirhami wanda yake daga wa dinari al ma'duda, da dinari ke dagu, fala yanbaghi, baya halatta li alim ga wani ay yashtari shay'an min dalika jidafan hatta yu'lamu wa yu'ad, har sai ya sani kuma ya ƙirga shi. Fa in ishturiya zalika jidafan, idan aka siye shi a matsayin jizaf, wato tsibi, fa inna ma yuradu bihi al-garar, to lalle garari yana koma ba hina yutraku adduhu, lokacin da aka bar mai ƙirga shi, wa yashtari jizafan, aka siye shi a matsayin tsibi, wa laysa hadha min buyu'il muslimin, wannan baya cikin kasuwancin musulmai. Fa amma ma kana yudan min at-tibr, amma wanda ake ƙirga shi, ake ƙirga nauyin sa na tibir, wato wanda yake danyi, wal hali, ko kuma wanda yake an yi kayan kwalliya shi, fala ba'su ayyuba zalika jizafan, to shi irin wannan babu laifi a siye shi a matsayin tsibinsa. Wa inna mabti a zalika jizafan, Ana shi wannan ana siye shi a matsayin tsibi, kayan atil hinda wa tam, kamar misalin tsibin alkama da kuma dabino. Ya halatta kaga kana da tsibin alkama da wanda yana tsibin dabino, ku yi musanyi. Wa nawi ma da sauran su miyal aqima daga abinci allati tuba'u jizafan wa mislu yukan, wanda ake sai da su a matsayin tsibi da kuma wanda ake auna su. Falaysa biftiya idalika jizafan ba su irin wannan babu ne ko inda ai zinari da azurfa ai akwai saɓani ko ba jinsi ɗaya ba ne ba ko. To kun ga ya halatta kana da ina da zinari ɗan kaɗan, ban san adadin sa ba tunda ba za iya irguwa ba, a matsayin kayan kwalliya ne. Da kuma kana da azurfa mai yawa, ita ma ba ta iya irguwa ba, a matsayin kayan kwalliya ne. Ya halatta da baka wannan azurfa ka bani zinari ko inda mai jinsin daban-ban ne ko. Amma da a ce zinari da azurfa wancan na kayan kwalliya ne mai yawa, wancan na kuɗi, wannan na wato tibir ne wanda ba a kera shi ba kaɗan, ya halatta a wannan cinikin da kaɗan da mai yawa? Kun ga shi ba ya halatta. Amma in sun saba fa ya halatta. Ya halatta ina da buhun masara guda 10 ko da ce ka bani buhun shinkafa guda ɗaya, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Na zo da cika tabarman nan da alkama, sai kuma ka zo ka sami ɗan buhu ɗaya na shinkafa, na ce kaga ɗauki buhun shinkafan nan guda ɗaya ban alkaman nan, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Amma na zo na cika tabarman da shinkafa ɗaya gwamnati, sai kuma ka zo da shinkafa ɗaya Hausa ma buhu ɗaya, ce mi musanje, kai ka bani wannan mai wani da baka ne, ya halatta? Bai halatta ba. An gane? Saboda mai min jinsin waye kenan. Haka to shi ma zinari idan jinsi ɗaya ne to shi kenan, amma idan azurfa ce ɗaya kaɗan da azurfa mai yawa shi ne ya halatta. An gane? Shi ne abin da yake ne. Sun maimaita wannan eh. Qala Malik: wala ba'sa an yashtari ar-rajulu adh-dhahabu bil fidda, wato babu laifin mutum ya sai zinare da azurfa, wal fiddatu bidhabi jidafan, da kuma azurfa da dinare a matsayin tsibi tsibi, idan kana tibran, in ya kasance tibir ne, wato tibran ne wanda ba kera shi ya zama kuɗi ba, aw haliyan, ko kuma an kera shi ya zama kayan kwalliya amma bai zama kuɗi ba, qad ga wanda an kera shi. Fa amma darahim al ma'duda, amma dirhami ididdigagu, wa dinari al ma'duda, da kuma dinari ididdigagu, fala yanbaghi li alin, baya halatta ga mutum ay yashtari shay'an min dalika jidafan, ya sai wani abu daga wannan jidaf a matsayin tsibi, hatta yu'lamu wa ya'ad, sai an san adadinsa kuma an ƙirga shi. Fa in ishtari zalika jidafan, idan ya siye shi a matsayin tsibi bayan an san yawansa kuma za a iya irga shi, fa inna ma yuradu bil gharar, to yana koma ga garari, ina yutraku addahu, lokacin da aka bi ƙirga shi, wa yashtari jidafan, aka siye shi a matsayin tsibi, wa laysa hadha min buyu'il muslimin, wannan baya cikin kasuwancin musulmai. Amma ma kana yuzan min at-tibr, amma wanda ake ƙirga shi, wanda ake auna nauyin sa na tibir, wato na wannan na tibir wanda ba kera shi zama kuɗi ba, wal hali, da kuma wanda ake kera shi na kayan kwalliya, fala ba'asa, wannan babu laifi ayyuba a zalika jizafan, a siye shi a matsayin tsibi. Wa inna mabti a zalika jizafan, sai dai kaɗai ana siyan wannan a matsayin tsibi, kayan atil hinda, wa matsayin alkama, wa tam da dabino, wa nawi ma da sauransu, min al afima, daga abinci allati tuba'u jizafan, wanda ake siye shi a matsayin jizaf tsibi, wa mislu yukan, wani kuma ake auna shi. Falaysa bibtiya idalika jizafan ba'san, wannan da an siye shi tsibi babu laifi idan ya zamto alkama da dabino ne, dan an siya tsibi tsibi daga wannan, to wannan babu laifi saboda jinsin ya sha bamba. An gane? Qala Malik, Imam Malik ya ce, man ishtara mushafan, wanda ya sai mushaf wato Qur'ani, aw sayfan, ko kuma takobi, aw khataman, ko kuma me azurfa, wa fi shay'in min dhalika dhabun, a cikin wannan akwai zinari, aw fidda, ko azurfa, bin dinari da dinari, aw darahim, ko dirhami. An gane? Shine man ishtara mushafan, wanda ya sai musafi, aw sayfan, ko takobi, aw khataman, ko khataman wato zobe, wa fi shay'in min dalika zabun, a ciki akwai zinari, aw fidda, ko azurfa, bi dinanir, ya siye shi da dinari, aw darahim, ko dirhami. Fa inna mashturiya min zalika wa fi dhab bi dinanir, duk wanda ya siya wani abu daga cikin wannan ya siye shi da dinari. Kun gane? Kalle nan ku gani. Kun ga wato ai an gana cikin zinari da zinari ko kai ba ana haka ba, su zamto me masal daidai daidai ko. Kun gane? Dole su zamto daidai daidai, duk kankantar zinarin, duk kankantar, duk yawan zinarin, haka ne. To wannan Qur'ani ne, Qur'ani ne.
Amma a jikinsa sai aka yi mai ado da zinari. Laraba suna yi saboda yadda suka ɗauki Qur'ani daraja, sai nan wajen sai a yi mai zayyana ado da zinari. Kun gani? Ko kuma takobi ce, mariƙin takobin sai aka sa mai zinari. An gani? Ko kuma me a zobe ne shi kuma sai aka sa mai zinari. To shin ya halatta ka sai wannan da zinari mutafadil? Kun gani? Eh, ya halatta ka sai Qur'anin da aka sa mai zinari idan zinarin cikin Qur'anin misali nauyinsa 4 ne, to ya halatta ka sai Qur'ani tunda shi da Qur'ani ai da zinari ne a daho, ba iya Qur'ani ba ne ko? Ya halatta ka sai Qur'anin da zinari 6, kaddara cewa ukun nan daidai suke da wannan zinarin, ukun ɗayan kuma da ka siya tunda shi da ka siya daidai suke da kuɗin Qur'ani. Shi ya halatta ko bai halatta ba? Shine abin da Imam Malik ya magana. Kun ga ajiya in ba ku manta ba, idan ina da zinari sai na sassaka zinarin ya zama sarƙa, ko ya halatta na sai da zinarin nan da wannan sarƙar a samu tafadul? Bai halatta ba ko? Duk da kuma cewa ai akwai mai aiki da nai, ko sarƙar nan da nai ai wani aiki ne da nai, kun ga aikin aka ɗauke shi mai ba shi ba komai kawai, dole hakan zaka siyar ko ka sayar da shi. To shi Qur'ani fa irin wannan wanda aka yi tunda shi wannan ba aiki aka yi ba, a wani abu ne daban aka haɗa shi da wani abu. Attabi ya halatta ko bai halatta ba? To shine abin da za mu ci. Shine man ishtara musafan. Kun gane sura kuwa? Eh, man ishtara musafan, wanda ya sai musafi, aw sayfan ko takobi, aw khataman ko zobe, wa fi shay'in min zalika dhabu, a ciki akwai wani zinari, aw fidda ko azurfa, bi dinanir aw dirahim, dai siya da dinari ko dirhami. Wato fa inna mashtara min zalika wa fi dhab, wanda ya sai wannan a cikin sa akwai zinari kuma ya sai shi bi dinari da dinaran, fa innahu yunzaru ila qimati, irin wannan ana duba zuwa kimarsa. Fa in kanat qimatu zalika sulusaini, idan shi kimar Qur'anin ya kai sulusi uku ne, wa qimatu ma fihi min adhabi sulus, kimar shi kuma zinarin da ke cikin Qur'anin misali sulusi ne, fa zalika ja'izun, to wannan ya halatta, la ba'sa bihi, babu laifi, idan kana zalika yadan biyadan, idan ya kasance hannu da hannu ne, wala yakunu fi ta'khiran, babu jinkiri. Wa mashturiya min zalika bil waraqi mimma fihi al waraq, haka shi ma wanda aka saya da azurfa da abin da azurfa ke ciki, nuzura ila qimati, shi ma ana duba zuwa kimarsa. Fa in kana qimatu zalika sulusaini, idan kimar abin da ka siya sulusu ne uku uku ne bisa biyu, wa qimatu ma fihi min al warqi thuluth, shi kuma kimar azurfa da take ciki uku ne, ɗaya ne cikin uku, fa zalika ja'izun, to wannan ja'iz ne, la ba'sa bi, babu laifi, idan kana zalika yadan biyar, ya kasance hannu da hannu. Walam yazal zalika min amrin nas indana, wannan haka ya kasance al'amarin mutane a wajen. Kun gane abin da ke nufi? Kun ga yanzu misali ne je siyan Qur'ani, ne je siyan Qur'ani, aƙalla shi Qur'ani, kun ga Qur'anin aƙalla in shi kaɗai ne ya kai miliyan 2, azurfar da take ciki ta kai miliyan 3, kai ta kai miliyan 1. A nan da kuɗin ziya da kuɗin Qur'ani wanne fi yawa? Kuɗin Qur'ani ko? To ya halatta na siya, inda shi zinarin wani abu ne kawai wanda ya biyo cikin Qur'ani. An gane? Amma idan da misali Qur'anin bai fi miliyan 1 ba misali, shi kuma zinarin da ke ciki ya kai miliyan 2, ya halatta na siya? Bai halatta ba, saboda ni zinarin ya fi Qur'anin yawa. La'alla abin da yasa ya kai ni na sai wannan abu saboda zinarin da ke ciki, ba wai Qur'ani ne yasa ya siya ba. Wancan kuma me yasa ka siya? A Qur'ani ne kawai. Wannan adon da kai ko da zaka cire shi ne zan iya siya, bai shafan ba. Kun gane? Ba wannan adon ne yasa ka siya ba, wannan dan ka sai da Qur'ani dan kai cinikin wannan ba ne. An gane? To shi wannan shine abin da Imam Malik ya saboda shi a wajen Imam Malik duk abin da ke sulusi, ai abin da ya keta da sulusi shine mai yawa, kamar saboda kiyasi da wancan hadisin as-sulus wa sulus khafir. Amma in dai kasa da sulusi ne to shi kenan abu ne wanda yake mai kankanci kenan. Shine qala Malik man ishtara musafan, wanda ya sai musafi, wato musafi a au saifan ko kuma saif, wato a takobi, au khataman ko zobe, wa fi shay'in min dalika zabun, a ciki akwai zinari, aw fiddatun ko azurfa, bi dinanira aw dirahim, da dinari ko dirhami, fa inna mashturiya min zalika, to haƙiƙa mashturiya min zalika, abinda aka siya daga wannan, wa fi zabu bi dinanir, a ciki akwai zinari, akwai azurfa da dinari, fa innahu yunzaru ila qimati, to ana duba zuwa qimarsa.
Fa in kanat qimatu zalika thuluthain, in ya kasance kimar wannan bi bisa uku ne, wa qimatu ma fi min adh-dhabi thuluth, kimar wancan kuma ɗaya bisa uku ne, fa zalika jaizun, wannan jaizi ne. La ba'sa bi, babu laifi da wannan, idan kana zalika yadan biyar, ya kasance hannu da hannu. Wala yakunu fi ta'khirun, babu jinkiri, baya kasancewa jinkiri a ciki. Wa mashuriya min zalika bil waraqi mimma fi al waraq, abinda aka siya kuma na al waraq wato azurfa, abinda aka siya na azurfa wanda shi ma akwai azurfa a ciki, nuzura ila qimati, ana duba zuwa kimar sani. Fa in kana qimatu zalika sulusaini, idan ya kasance kimar wannan biyu bisa uku ne, wa qimatu ma fi, kimar kuma abin da ke ciki min alwaraq na daga azurfan nan, as-sulus shi kuma sulusi ne, wani ubatri ne, fa zalika jaiz, to wannan ya halatta, la ba'sa bi, babu laifi a wannan, idza kana zalika yadan biyar, in ya kasance hannu da hannu. Walam yazal min amrin nas indana, wannan bai gushe ba a cikin al'amarin mutane a wajen. Haka ina ba ku shawara, ku ɗaliban ilimi ne, kuna zuwa makaranta kuma kun daɗe kuna zuwa makaranta. Shi fa ilimi ba abin da yake sa shi tasiri sai aiki da shi. Ku ji wani abu, zan gaya muku wani abu ya isa. Akwai abubuwa da suke kamar guda biyu, kuna ji, wanda ba fa akan ki ba, ba akan ki ba, akan wani ma in ke ga yana yi zaki mugun inkari, to shine Allah ya so ki. Kin ji na farko abin da ya shafi red line na Allah shine shirka. In dai aka ce abu shirka ne, ko yana shirka ta shigo ciki, za a haɗa Allah da wani, za a nuna cewa wani ya fi Allah a wajen neman taimako ne, ki sa Allah, ki sa wani a ciki, ko wane ne shi, mala'ika ne ko annabi, a'a wani abu ke nema ki sa wani, ballantana boka. In dai aka ce abu koya ne kika karanci akwai shirka a ciki, to na rantse miki da Allah, kin ji, na rantse miki da Allah ku kar ki sake, kar ki sake a dama wannan farar da ke. Ko aran ludayi ba aran ludayi ba, ko aran menene, ko inda za a je ludayin, kar ki sake a riƙe. Kin ga babu abin da Allah ya tsana a cikin a wannan rayuwar gaba ɗayan ta kamar shirka. Takadu samawati tafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda 'an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Sama ta kusa kikkecewa, ƙasa ta kusa yayyagewa lokacin da aka haɗa Allah da wani. In dai aka ce miki abu, gidan Allah, ku riƙe wannan nasiha. In dai aka ce miki abu koya ne shirka ta shiga, haɗa wani da Allah, an haɗa wani a ciki Allah, an sa wani abin da Allah ne yake, aka sa wani a ciki, neman taimako ne aka sa wani a ciki, kake sake ki yi a ciki. Duk abu, duk inda za a je a dawo, kake sake ki yadda ce akwai abin da ya shafi shirka a ciki. Duk ma inda za a je a dawo, duk basifa, duk bala'i, shirka ba ta da wani kwana da ake mata a ce wai wannan ko darura ce ko in dai aka ce shirka ce, ba ta da darura a hirɗin. To shi ma daman ba abin da shi sa duk malaman da suke ƙoƙari wajen kare ka ai shirka, za ki samu ba sa in ƙasa, ba a iya ƙasa da su. Duk inda mutum ya so ya tauye su ba zai iya ba, ba zai iya ba, saboda shirka babbar aba ce. A ce wai za a je ana neman taimako, za ki je a raka ki wajen malami, wai damuwa ta dame ki ko kina samun matsala da wani, a ce za a kai ki wajen malami, wai za a kai ki wajen malami, ku je wajen wani malami, ko irin wai a yi miki istikara ko a neman miki sa'a ko wai duk dai dan kaɗan kaɗan, ina son ba ku shiga babba ba, abin da kun san abin da yake kaɗan wanda ki ga cewa kin da yaƙini Allah zai iya miki shi, ko me kice bara ki dan je wajen wani malami. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kin shiga uku, kin lalace, kin gama shiga uku, kin gama shiga, kin gama lalacewa. Kakki sake, kakki sake, duk abin da ke gani za a yi miki, to Allah zai miki shi, Allah zai miki shi. Ki dai ki ba hanyoyin da ake yin addu'a, akwai hanyoyin da ake bi a addu'a, ki bi su, saboda addu'a ita ma tana da matakai, akwai lokutan da ake yin su, akwai inda ake yin su, akwai inda ya dace. Amma a ce bara a haɗa ki da wani malami damuwa ta miki ba, ya zo yana ta miki wannan, ki je ki yanko zakara mai, ki kawo mai, ki yanko kaza, ki yanko kaza, haka ki sake ki wannan, billahi allazi la ilaha illa huwa ki. Ko za a yi miki kishiya irin wannan, ki ta bin malamai kina ganin kamar tunda wato Allah ya kasa, Allah ya kasa, bara yanzu zaki hada da malami shine zai yi, wallahi kake sake wannan. Sannan abu na biyu, wannan shine rikicin da manzo Allah sallama ya zo yi shi tun daga lokacin da ya shigo garin Makka har zuwa lokacin da ya shiga garin Madina, har zuwa mutuwarsa ga Allah, babu abin da yake yaki da shi kamar shirka. Sannan shi kuma abin da manzo Allah ya tsaya ya yaki da shi 100% wanda shi ma Allah ya tsane shi, ya tsane shi, shine riba. Riba duk wani laifi da zaki ɗauka, in kika cire shirka, kika cire shirka, kika cire shirka, to ki ɗauko riba ki ajiye. Har kisan kai fa, har kisan kai.
Wallahi da mutum ya je ya ci riba gwanda ya je kashe mutum, ya ta kashe mutane, ki kashe 100, mutum 100, ki same su duk ki yanka su. Wallahi da mai cin riba gwanda Bello Turji, kun ji na gaya muku, gwanda Bello Turji sosai. Allah da gaya miki gaskiya fa, riba da kuke gani ba ƙaramar bala'i ba ce ba, riba bala'i ce, masifa ce da aka ayar ɗin mutum. Ina gaya mu gaskiya, ina cikin abubuwan da ba a yin wasa da su. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.